الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 20 ga watan Jumada al'akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 22 watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da darussa a wannan majalisi cikin abin da ya shafi aƙida ta salafus salih rahimahumullah, wanda a satin da ya gabata akwai littafi da muka fara, kitabu shari'a na al'imam Muhammad ibn al-Hussein al-Ajurri rahimahullah, wanda wannan karatu shine zai kasance karatu na biyu a jerin karatuka da muka fara a cikin wannan littafi. Kamar yadda bayanai sun gabata a wannan littafi cewa yana daga cikin umda na kutub da malamai magabata suka yi dogara da shi wajen wato madogara ne kamar cikin masail na aƙida, wanda mun ambaci malamai da yawa cikin magabata waɗanda suke yawan naƙali daga wannan littafi na al'imamul Ajurri mallake shi. Tabbas laptop ko waya ko wani abu da mutum zai dogara da shi wajen ganin littafi, shi ma wannan akwai fawa'id da yawa da yake da shi, amma tabbas fa'ida na littafi na shi na musamman ne, saboda yana daga cikin hanyoyi da mutum yake iya haddace abu. Za ka riƙe abu, ka riƙe safahat na abu, kuma so da yawa waya ko laptop yana iya ha'intan mutum. Yanzu misali akwai almaktabatu shamila, ko kuma mu ce akwai wasu baramij da yawa da aka kawo su waɗanda suke hidima ma addinin musulunci, waɗanda baramij ne wanda an riga an rubuta su, amma za ka samu wasu da kurakurai da yawa a ciki. Kuma wani lokaci in ka ga kuskure ko da an faɗa maka ba za ka iya gyara a ciki ba, saboda ba takarda ba ne da za ka yi rubutu a kai. To shi yasa yana daga cikin abin da yake da mahimmanci, duk da an kawo wasu hanyoyi ne na ci gaba, amma kuma ta wani ɓangare ci baya ne, saboda yayin da mutane suka dogara da kuma wayoyi da laptop sai ya zama an watsar da littattafai, wanda kuma shine abin da muka gada daga wajen magabatanmu na ƙwarai. Wanda tabbas littattafai kuma muka duba wannan lokacin suna da tsada sosai, amma mutum abin da zai duba shine tsadan abin da yake ciki, ba wai tsadan littafin ba. Kuma littafi yau idan aka ce ka ɗauke shi ka karanta shi, ba wai kana gama karanta shi ya riga ya tafi ba kenan, za a yi ta amfanuwa da wannan littafin. To shi yasa yana daga cikin abin da yake da mahimmanci sosai, duk wani littafi da ɗalibi zai karanta yana da kyau ya mallaki wannan littafin, saboda idan ya karanta shi, shi ma haka zai karantar, domin wannan ilimi dakonsa ake yi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ji daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suka rawaito, su ma wanda suka ji daga gare su, su ma suka rawaito, haka har zuwa wannan lokaci. Wanda kuma wannan yana daga cikin falala da Allah subhanahu wataala ya yi mana, wanda babu al'umman da ta samu wannan daraja da wannan falala na kiyaye maganganun annabinta da isnadi na nagartattun bayi har zuwa ga waɗanda suka zo bayansu. To saboda haka wannan littafi littafi ne mai mahimmanci sosai. Bayan nan kuma kamar yadda muka bayani, akwai littafi da muke karantawa ranar Litinin, shi ma akan abin da ya shafi sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda aka rubuta sunna. Sai kuma karatun da muke yi na malaminmu na majalisinsa shine Sahih na Imam Muslim, wanda muna yi ranar Alhamis insha Allah, mun ci gaba da yi sati da ya gabata. Wanda yana da kyau ɗalibai su linga rizimtan majalisi na ilimi, saboda waɗannan malaman.
Yau idan aka ce ba su nan, shikenan, tare da iliminsu suke tafiya. Wanda idan yau aka ce malami ya riga ya tafi, ya tafi da iliminsa kenan. Kuma yana daga cikin hanyoyi da Allah subhanahu wataala yake ɗauke ilimi a cikin al'umma shine ɗauke malaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasa ru'usan juhalan fasu'ilu fa abtaw bighairi ilmin fadallu wa adallu. Wanda wannan yana daga cikin abin da yake da kyau ɗalibin ilimi ya ringa yawan la'akari da shi. Domin tsaya ne daidai inda malam yake cewa ahmaduhu shukran lima tafaddala bihi alaina min ni'amihi da'ima. Kamar yadda muka faɗa cewa yana daga cikin hanya na magabata, idan za su wallafa littafi suna farawa da godiya ma Allah subhanahu wata'ala da yabon Allah, bayan nan kuma sai su yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa ina miƙa godiya da yabo ga Allah subhanahu wata'ala saboda ni'imomi da Allah ya yi mana waɗanda asali akan tauhidin Allah ya halicce su. To sai aka zo aka samu saɓani, shirka ya shigo cikin mutane. To bayan shigowansa Allah ya aiko manzanni. Waɗannan manzanni da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su, ya aiko su ne falala ne ga bayinsa, ba wajibi ne akan Allah ya aiko manzanni ba. Shi yasa wannan yana daga cikin abin da yake da kyau mutane su fahimta. Ubangiji da ya aiko manzanni yake cewa ba za mu azabtar da bayinmu ba hatta na ba'atha rasula, wannan falala ne ma bayi. Da Allah zai azabtar da bayinsa ba tare da aiko musu manzanni ba, lakana ghayra zalimin lahum, da Ubangiji bai zalunce su ba. Saboda halitta da Ubangiji ya yi ma bawa, ya halicce shi akan fitra wacce take nuna masa daidai da ba daidai ba. Aiko annabawa da aka yi, shi yasa abin da annabawa suka zo, sun zo da abin da ya dace da hankali mai kyau. Ya duk wanda hankalinsa yake tsabtataccen hankali ne, to yana karɓan abin da annabawa suka zo da shi. Shi yasa duk waɗanda suke fito na fito da abin da annabawa suka zo da shi, ba su fahimci gaskiyan ba ne. Sun fahimta, amma saboda son mulki ko saboda son shugabanci, duk wannan shi yake hana su karɓan gaskiya. Shi yasa mafi girman ni'ima da Ubangiji ya yi ma bayi shine aiko manzanni da ya yi, wannan ni'ima ce musu. Bayan nan kuma yana daga cikin ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi mana, bayan ni'ima ta musulunci, babu kuma ni'ima ta fahimtar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin za ka ji baƙin ciki ga wani wanda ga ayoyi bayyanannu, amma kaga ya je ya riƙi wani abu wai ya mai da shi abin bautansa, ya sa shi duk abin da ya ce zai yi. Mafi muni kuma wanda zai riƙi abin da ma baya ji baya gani, ya riƙe shi a matsayin abin bauta. Ya ce wa ayadihi alƙadima, da kuma ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya mana wanda suke tun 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 azal. Hamda mai ya'lamu anna maulahu alkarim, saboda kalman ayadi baya zuwa a jam'i na hannaye. Yawa Allah subhanahu wata'ala hannayensa guda biyu ne, hannayensa guda biyu ne, kuma hannayensa abin da ake nufi da ma'anan hannun Allah subhanahu wata'ala shine hannu, ba ana nufin wato ba ana nufin ni'ima ko kuma quwwa ba. Domin yana daga cikin abin da ‘yan bida'a suka rawwaja na bidiyoyinsu na cewa Allah subhanahu wata'ala idan ya ambaci yana da hannu, to yana nufin cewa yana da ni'imomi ne, ko yana nufin yana da ƙarfi. To saboda haka ya tabbata cewa Allah subhanahu wata'ala yana da hannaye guda biyu. To shine malam yake godiya ma Allah subhanahu wata'ala akan ni'imomin da ya mana da kuma hannayensa waɗanda suke tun tun azal. Hamda man ya'lamu anna maulahu al-karim yuhibbul hamd, ya ce godiya na wanda ya kasance ya tabbatar da cewa majibincinsa Allah subhanahu wata'ala wanda yana so a yabe shi kuma yana so a gode masa. Domin Allah subhanahu wata'ala ahali ne da a yabe shi.
Saboda shine wanda ya halittu kuma shine wanda ya mallake dukkan komai. Yace falawul hamdu ala kulli hal, ya ce dukkan yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wataala a cikin kowane hali da bawa ya samu kansa. Wa sallallahu ala al-bashir an-nadhiri as-siraj al-munir, ya ce da kuma salati ya tabbata akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake mai bushara ga bayin Allah subhanahu wataala akan wato irin kyakkyawan sakamako da za su samu ga duk wanda ya masa da'a, annadhir wanda kuma yake mai musu gargaɗi. Kenan shi annabi sallallahu alaihi wasallam albashirun nadhiru ne. Shi yasa yake da kyau duk wani mai da'awa ya kasance da'awansa ya haɗa ɓangarori guda biyu. Kar ya zama kai kullum nuna wa mutane aljanna kake yi, baka kuma nuna musu hanyoyin wuta don su nemi hanyar da za su tsira. Domin idan muka duba 'yan bid'a kullum abin da suke nuna wa mabiyansu shine aljanna. Yawa su ba su da matsala a kiyama, batun maganan wuta an wuce wannan. Abin da suke nuna wa mabiyansu kenan, shi yasa suka zama murji'a. Idan muka duba ɗariƙa ta Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala idan ya ambaci cewa shi mai gafara ne kuma yana ambatan azaba, da yake cewa nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Kuma ya ce yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Kenan Ubangiji ba kawai ambatan rahama yake yi ko ambatan aljanna ba, dai ambaci aljanna kuma ya ambaci wuta, domin bawa ya zama ya aikata, an kwadaitar da shi wajen aikata ayyukan da zai yi domin ya je ya shiga aljanna, da kuma ya bi hanyoyin da zai tsiratar da kansa daga halaka. Shi yasa duk wanda yake kullum bai da ibada sai bauta ma Allah subhanahu wataala da arraja'u kawai, wato ƙaunan abin da yake wajen Allah subhanahu wataala, babu tsoro a cikin zuciyarsa na uquban abin da yake wajen Allah subhanahu wataala, to tabbas wannan ya zama zindiki. Wannan ya zama zindiki. Saboda akwai rukunai na ibada. Rukunai na ibada akwai almahabba da kuma alkhawfu war raja. Wayannan su ne rukunnan ibada. Ya zama kana bauta ma Allah subhanahu wataala tare da su na wannan ibadan, ba wai tilasta ka aka yi ba. Yawa kana ƙaunan bautan. Bayan nan kuma ya zama kana tsoron azaban da yake wajen Ubangiji, kana kuma ƙaunar rahaman Allah subhanahu wataala. Wanda idan muka duba wasu daga cikin 'yan bid'a sai suka rinjayar da janibin azaba akan janibin rahama, kamar khawarij. Khawarij da mu'tazila aƙidunsu suna rinjayar da babi na azaba akan babi wanda yake na rahama. Shi yasa duk wanda ya aikata saɓo wuta suke kai shi. Mutum yana aikata saɓo su fitar da shi daga musulunci, su kai shi wuta kuma su dawwamar da shi a wuta. In ya tuba ne sai su ce huwa tahtal mashi'a, in Allah ya so ya yafe masa ya gafarta masa, in ya so kuma ya azabtar da shi. Amma Ahlus sunna wal jama'a sai suka zama wasat, suka zama 'yan wasatiyya tsakanin wayannan firak ɗin. Ba wanda yake mai sabo zaka ji masa tsoro akan abubuwan da yake aikatawa domin yastahiqqul uquba, amma kuma da wannan Allah subhanahu wataala yana iya masa rahama in ya so ya azabtar da shi, in ya so kuma ya kai shi aljanna ba tare da ya azabtar da shi da wannan laifin da ya aikata ba. Shi yasa za su ce mu'min ne bi imanihi fasiqun bi kabiratihi. Yawa wannan imaninsa ba za su zare masa ita ba, kuma ba za su ce yana da kamala na imani ba saboda abin da yake aikatawa na saɓo. Amma 'yan bidiya wayanda suke jahamiya da murji'a, wanda kusan su ɗin ne murji'a, da wanda suke 'yan jabariya, wanda su ɗin ne jahamiya ɗin su ne jabariya ɗin, da kuma sufiya, wanda duka hanyar su ɗaya ne, wanda su ne wanda suke istidlali da ƙadar, suna kafa hujja da ƙadar a babi na ma'asi. Mutum ya saba ma Allah kuma ya ɗauki wannan saɓon a matsayin abin da Allah yake so. Su bauta ma wani Allah su ce haka Allah ya so, da Allah bai so ba da ba za su yi wannan bautan ba. Kuma suka nuna cewa su ibadan da suke yi ai kawai su ba da zaɓin su ne suke yi ba, da zaɓin Allah ne.
Suka ce Allah ya kaddara ayyukan bayi tun gabanin ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Kai kawai ɗan Adam jira ake kawai ka bayyana. Lokacin da ka bayyana, to kana aikin abin da aka rubuta ne tun a wancan lokacin. Zai zama kawai ingiza ka ake yi ka yi, ba wai da zaɓin ka ba ne. Kenan bawa duk abin da yake yi a wajensu Allah ne yake yi, ba shi bawan ne yake yi ba. Allah subhanahu wataala shi yake yi. Wanda har suna da istidlali ayoyin Alqur'ani, su ce Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya ebe ƙasa ya watsa a fuskan mushrikai a yaƙin Badar, amma sai Allah yake cewa ma ramaita idh ramaita. Suka ce ai Allah subhanahu wataala ya kore wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan jifan da yi. Yace ai ba kai ne kai jifa a lokacin da kai jifa ba, walakin Allah rama. Wanda kuma ma'anan ayan Allah subhanahu wataala kan wannan aqidun suke, aqida ta Jaham ibn Safwan, cewa idan bawa yana aiki to aikinsa kawai shi kaman bishiya ne, inda idan bishiya iska in yazo yana kaɗa ta, ai ba da san bishiyan iskan yake kaɗa ta ba. To haka suka ce shi ma bawa. Ahlus sunna da suka zo suka yi bayani, suka yi tafsil, bawa akwai ayyukan da bawa yake aikatawa ba tare da zaɓinsa ba. Akwai abin da yake faruwa da bawa bai da zaɓi a kai, akwai abin da kuma bawa yana da zaɓi a kansu. Misali kamar rashin lafiya. Rashin lafiya bawa bai da zaɓi, Allah subhanahu wataala shi yake ɗora masa. Ya zai so kuma ya sha magani ya warke, ba dole kuma ya sha maganin ya warke ba, saboda Ubangiji shine mai warkarwa. Haka bacci, zaka so wani lokaci kai wani abu, amma baka da zaɓi, baka da zaɓi akan yin wannan baccin. Yawa, da kuma yanayin halitta da Allah subhanahu wataala ya yi maka, tunda ne na halittar mutane ya bambanta. Yawa, yanzu misali bawa ba shi ya zaɓa wa kansa ya zo duniya gajere ba, ba shi ya zaɓa wa kansa ya zo duniya dogo ba, duk bai da zaɓi akan waɗannan. Amma akwai abin da bawa kuma yana da zaɓi. Duk wani abin da yake na ibada, bawa yana da zaɓin. Yanzu misali ya ɗauko giya zai sha, yana da zaɓin ya sha ko ya bari, yana da zaɓin ya yi ɗa'a ma Allah ko ya bari, duka yana da zaɓi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya aiko da manzanni, kuma manzannin nan sun nuna masa hanyar daidai da ba daidai ba. Kenan ya rage wannan zaɓinsa. Duk wanda ya zaɓa ma kansa hanyar daidai, Allah subhanahu wataala sai ya taimake shi a kai. Duk wanda ya zaɓi hanyar ɓata kuma, Allah sai ya taimake shi akan hanyar ɓatan. Kenan ya rasa istita'a kauniya, wata ita ce taimako da Ubangiji yake yi ma bayi na taufiki, na datar da su da yake yi zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Shi yasa hatta Fir'auna suka ce Allah ne ya hana Fir'auna imani. Suka ce da Allah ya so, ai da ya sa Fir'auna ya yi imani. Kuma lokacin da zai aika Annabi Musa alaihi salam, ya ce masa faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Suka ce a Allah ya san a lokacin da yake faɗa Annabi Musa, ai ya san cewa ba zai imanin ba, amma kuma ya faɗa masa haka. Kenan suka ce Ubangiji ne ya hana, ya kallafa wa shi Fir'auna abin da ba zai iya ba. Anan sai suka zo da wani babi kuma daban, cewa Ubangiji yana kallafa wa bayinsa ma abubuwan da ba za su iya ba, kamar yadda Fir'auna aka kallafa masa yi imani da Annabi Musa, kuma bayan Allah ya san ba zai yi imani da Annabi Musa ba, da irin su Abu Jahal, su Abu Lahab. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'awarsa da yake yi da'awa ce wacce take akwai bishara da abubuwa na aljanna da kuma gargaɗi daga wuta. Kenan mutum kar ya zama da'awarsa kullum wuta, ko kuma ya zama da'awarsa kullum aljanna, ya zama duka kana haɗawa, ka zama albashiru annadhir. Yawa, kana bishara wa mutane, kuma bayan nan kana gargaɗi wa mutane daga abin da yake na halaka. Yace as-sirajul munir, kuma fitila wacce take mai haske kuma mai haskakawa, sayyidu waladi Adama alaihi salam, wanda shine shugaban ƴaƴan Annabi Adam alaihi salam, al-madhkuru na'tahu fit tawrati wal injil, wanda akwai siffofinsa, an ambaci siffofinsa a cikin Attaura Da Injila. Kenan gabanin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai labari da ke cikin Attaura da Injila cewa Allah zai aiko shi, wanda duka annabawan Banu Isra'il suna da masaniya akan wannan, saboda annabawan Banu Isra'il gabaki ɗayansu da suka zo suna amfani da shari'an Attaura ne, gabaki ɗayansu shari'an Attaura suke amfani da shi. Bayan zuwan Annabi Isa alaihi salam ne aka saukar da littafin Injila, wanda shi ma Injila Attaura ne. Mafiya yawan shari'an da yake cikin littafin Attaura shine a cikin Injila. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam da Allah ya aiko shi yake cewa wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa luhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Kenan abin da ya zo da shi ya gaskata littafin da ke gabaninsa ne, shine Attaura. Bayan nan kuma ya halatta musu wasu abubuwa da aka haramta a cikin littafin Attaura. Kenan akwai nasku, akwai wasu shari'a da aka shafe hukuncin su a cikin Attaura. Annabi Isa alaihi salam ya zo musu da canjin waɗannan abubuwa a cikin littafin Injila, wa illa littafin Injila Attaura ne, shine al'asl. Shi yasa aljanu lokacin da suka ji ana karanta Alqur'ani suka ce inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Suka ce mun ji wani littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa alaihi salam, ba su ce min ba'di Isa ba, tare da cewa Annabi Isa ya zo bayan Annabi Musa alaihi salam da wasu ƙarni ma da yawa, domin tsakanin Annabi Isa alaihi salam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarni 6 ne, wato kusan shekara 600 ne. To tsakanin Annabi Musa kuma da Annabi Isa wannan akwai ƙurun da yawa a tsakaninsu. Saboda haka yake cewa sayyidu waladi Adama alaihi salam al-madhkuru na'atuhu fi at-taurati wal injil al-khatimu li jami'il anbiya, wanda shine cikamakin annabawa, wanda bayan shi babu wani annabi. Kenan wannan abu rufe annabta da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance shine afdalul anbiya, ya zama duka yafi annabawa daraja, ya fi su falala. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi littafin da ya fi littafansu ga baki ɗaya falala, shi yasa ya fi su daraja. Kuma mu'jizan da aka ba ma annabawa ga baki ɗaya an ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu mu'jizan da aka ba ma wani annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ba shi ba, shi yasa ya fi su falala ga baki ɗayansu. Sai dai kamar yadda muka sha faɗa a baya, shine wasu mu'jizan ba su faru da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sun faru ne da wasu daga cikin al'ummarsa. Duk kuma abin da ya faru da wani daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan karamar ce saboda bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan bai bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai samu ba. Kenan sai ya zama dukka cikin mu'jiza ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana daga cikin abin da ya toshe ma 'yan bid'a da kuma waɗanda suke maƙaryata ƙofa na fitowa su yi da'awan annabta. Duk da an samu wasu da yawa da suka zo suka yi ta da'awan annabta, wannan ya ce shi ma annabi ne, wanda Musailamatul Kazzab da su Al-Aswadul Ansi da su Tulaihatul Asadi, su Mukhtar ibn Abi Ubaid Al-Thaqafi da wasu waɗanda suka yi da'awan annabta bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma waɗannan da yake al'amarinsu a fili yake, duk wanda yau ya zo ya da'awan annabta, ko Annabi Isa alaihi salam ba zai dawo a matsayin annabi ba, zai dawo a matsayin wanda yake mabiyin al'umma ne, shi ma cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, domin dai amfani da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To sai ya kasance ‘yan bid'a, musamman sufaye, ‘yan ɗariƙu, sai suka zo da wata bid'a, bid'a ta khatmu alwilaya, cewa kamar yadda annabta wata falala ce, daraja ce da wasu Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka su da ita, sai suka ce ya kamata kamar yadda tana da wanda aka cike ta da shi, aka rufe shi da wannan annabtan, to ya kamata wilaya ma ta zama akwai wannan, wato a samu khatimul auliya'i, Wanda an samu khatimul auliya shine zai zama afdalul auliya, kamar yadda khatimul anbiya shine afdalul anbiya, to khatimul auliya samu wani ya fito daga cikinsu, wani da ake ce masa Muhammad bin Ali al-Hakimi Tirmidhi, yana da wani littafi Nawadirul Usul, littafi ne na hadisi. Yana daga cikin littafan da idan ka ji malami ya ce maka hadisi an fitar da shi a wannan littafin, to kawai ka yi ƙarya. Yana daga cikin littafai da ake Imamu Suyuti yake cewa in na yi azuwin hadisi, na ce maka hadisi na fitar da shi daga littafin Nawadirul Usul na Muhammad bin Ali al-Hakimi Tirmidhi, ya ce to wannan hadisin ina nufin mai rauni ne. Kawai mujarradin azuwin hadisin zuwa ga littafin to yana nuna cewa hadisi ne na ƙarya. To shine ya fara wannan da'awa na cewa shine Khatimul Auliya, Muhammad bin Ali al-Hakimi Tirmidhi, wanda ba shine mai littafin Sunan Tirmidhi ba. Shi mai Sunan Tirmidhi sunansa Muhammad ibn Isa, Abu Isa at-Tirmidhi. Amma shi wannan Muhammad ibn Ali al-Hakimi Tirmidhi shine ya fara da'awan Khatimul Wilaya, ya ce shine Khatimul Awliya'i, wanda kuma da yake akan ƙarya suke, ita kuma ƙarya kullum tana nan ila qiyamis sa'a, masu da'awa zuwa ga bid'a. To shi yasa ba za su taɓa barin sa a ce wilaya an rufe ta tun lokacin ba, domin da a ce an rufe wilaya da zuwa yau babu wani wanda ya ringa da'awa yana cewa kansa shi waliyi ne. Bayan sa aka samu su Ibnu Arabi, ya zo Ibnu Arabi suka ƙaryata Muhammad bin Ali al-Hakimi Tirmidhi akan wannan abu da ya da'awa akai, shi ma ya da'awa ya ce shine Khatimul Awliya'i. Aka samu Ibnu Sab'in shi ma ya zo bayan shi, haka aka ringa samun su, kowa ya zo ya ce shine Khatimul Awliya, saboda a gurin su Khatimul Awliya'i afdalu min Khatimil Anbiya'i. Su wanda yake cikamakin waliyai ya fi cikamakin annabawa a wajensu, tare da cewa Khatimul Wilaya babu shi a addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san da shi ba, kirkirowa suka yi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma sun yi hakan ne saboda duk wanda ya da'awan annabta ya san ƙaryansa za ta bayyana a fili. To amma bari yi da'awa na wilaya, su fake da wilaya cewa su waliyai ne. To su ne kuma wanda suke cikamakin waliyai. In kuma aka samu Khatimul Awliya to ya zama yafi afdalu, yafi Khatimul Anbiya. To saboda kuma yana daga cikin wato hanyoyi da mafi sauƙi da zaka gane cewa mutum ba waliyin Allah ba ne, duk wanda zaka ji kullum bai da aikin yi a bakinsa sai dai cewa shi waliyi ko zagin waliyai, to wannan baya daga cikin alama na waliyan Allah. Duk waliyan Allah ba su fitowa suna cewa su waliyai ne. Wannan ɗaya daga cikin alamomi da yake tabbatar da cewa su ba waliyan Allah ba ne. Duk da idan mutum ya zo yi magana ya ce shi waliyi ne, in ji lokacin da aka ambata wa Ibn Umar yake cewa ga wasu suna da'awa ne cewa su ana musu wahayi, domin su ma suna da'awan ana musu wahayi, suna da ilmun ladunni. Su iliminsu suka ce nasu ilmun ladunni ne, cewa kai tsaye suke ɗaukan wahayinsu ba tare da an musu wahayi tsakaninsu da Jibril alaihi salam ba. Saboda yana daga cikin abin da gabaki ɗaya kusan firak na 'yan bid'a suka kafirce da shi shine imani da mala'iku. Gabaki ɗayansu sun ɗauki al'amarin mala'iku, shi yasa ba za ka taɓa jin ɗan ɗariƙa yana maka ma maganar mala'ika ba, saboda mala'iku Allah subhanahu wataala ya halicce su, bayansa ne, wanda yana daga cikin halittu da Allah subhanahu wataala yake tsoratar da bayansa da su, domin irin halittan da ya musu. Domin halittan mala'ika ba ɗaya yake da halittan ɗan adam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da mala'ika Jibril alaihi salam ya zo masa, yake cewa da ya ɗaga kansa ya gan shi ya cike sararin samaniya, ya ce kad sadda ma bainal ufuq, baya ganin sama. Ya ce ya gan shi yana da fuka-fukai lahu sittumi'ati janah, yana da fuka-fukai guda 600. Wannan duka yana daga cikin me ayoyi na Ubangiji wanda yake tsoratar da bayinsa da su, saboda dukkan su halittunsa ne. Haka a cikin kabari, fayatihi munkarun wa nakir.
Waɗannan ambaton siffofinsu da ake yi ba ana ambaton su saboda raha ba ne, duk saboda tsoratarwa ne. Ga siffofin su wannan Munkar da Nakir ɗin, azraqani, aswadani, wannan siffofi da duka aka ambata hadisi, amma su yan bid'a ba ruwansu da wannan, saboda dama ɗabi'ansu shine maili ne zuwa ga irja'i. Duk lokacin da zaka ji suna magana, ba su magana akan su wani azaba ko me, su dama sun jima da wuce wannan gurin. To saboda haka malam anan yake cewa alkhatim li jami'il anbiya zalika Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi at-tayyibin wa ala ashabihi al-muntakhibin. Yake cewa tsira ya tabbata akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa waɗanda suke tsarkaka. Yace wa ala ashabihi al-muntakhabin, da kuma sahabbansa wanda suke zababbu, domin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓin Allah ne. Allah subhanahu wataala shi ya zaɓe su da su fito a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su ne suka dace da su yi abota da shi, domin mutanen da suke na zamanin nan ba su dace da su yi abota da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yawa, domin wata rana wani ya zo wajen Ali bin Abi Talib yake ce masa, me yasa kan rikici yayi yawa a zamanin mulkinka ne, wanda zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka waɗannan abubuwan babu su, zamanin sayyidina Abubakar babu, kai lokacinka ga fitintunu sun yi yawa. A lokacin sai yake ce masa, ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, ya rayu da mutane ne ni da irina, wato yana nufin sahabbai. Yace amma ni yau da kai da irinka nake rayuwa, wanda shi ba sahabi bane. Yace kenan yana nufin da a ce a zamanin shi Ali bin Abi Talib duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne a lokacin, bare ta samu wannan saɓani ba, wannan rikici da aka yi ta samu ba za a same su ba. Kenan waɗanda suka rayu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne khairul qurun, kamar yadda ya tabbata hadisi, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kenan ba za a taɓa samun wasu da za su zo a cikin wannan al'umman waɗanda suka fi waɗanda suka rayu a wannan ƙarnin daraja suka fi su falala ba. Ya ce wa ala azwajihi ummahatul mu'minin, da kuma matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda iyayenmu ne, wato iyayen muminai ne. Duk kuma wanda bai tabbatar da wannan ba to shi ba mumini bane, saboda Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Duk wanda ya karyata cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ummahatul mu'minina bane, to yana fitar da kansa ne da kansa daga cikin imani, cewa shi ba mumini bane. Yace wa razaqana Allah wa iyyakum at-tamassuka bi ta'atihi wa bi ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ce muna roƙon Allah ya azurta mu da mu da ku riko da da'a wa manzo da kuma biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da'a wa Allah subhanahu wataala da kuma biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bima kana alaihi sahabatuhu, da kuma abinda sahabbansa suka kasance a kai, domin duka abinda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kasance a kai addini ne, saboda dukkan su adilai ne. Babu abinda sahabbai za su yi ijma'i a kai ya kasance ya zama ba addini ba. Yace wattabi'una lahum bi ihsan, da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, wa bima kana alaihi al-a'immatu min ulama'il muslimin, da kuma abinda shugabanni suka kasance cikin malamai na musulmai, wato wayanda suke a'imma irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris Shafi'i, su Imam Ahmad rahimahumullah, abinda waɗannan suka kasance a kai wanda suka bi bayan su waɗannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa asamana wa iyyakum min al-ahwa'il mudilla innahu sami'un qarib. Kuma Allah ya katangance mu ya kare mu da mu da ku daga bin son zuciya wanda suke masu halakarwa, masu batarwa, domin shi mai ji ne kuma yana kusa da bayansa. Mala yake cewa qala haddathana Abu Bakr Ja'far ibn Muhammad al-Firyabi qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Sa'id ibn Abd al-Jabbar al-Himsi qala haddathana Mu'an ibn Rifa'a السلامي قال حدثنا إبراهيم بن عبد الرحمن العذري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. Wannan hadisi malai yake cewa haddathana Abubakar Ja'far ibn Muhammad al-Firyabi qala haddathana Qutaybah ibn Sa'id, cewa Qutayba ya ba su labari, shi wanda ya ba da labari ma shi Muhammad bin Hussein al-Ajurri shine Imam al-Firyabi Ja'far bin Muhammad, shi kuma daga Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil. قال حدثنا سعيد بن عبد الجبار الحمصي، يتي سعيد بن عبد الجبار الحمصي يا بام لاباري، duk da wasu nusak cewa haddathana ibn Abdul Jabbar yazo babu ambatan Sa'id din. Al-Himsi wannan nisba ce zuwa ga garin Hims, wanda yana daga cikin manya-manyan garuruwa na Syria. Qala haddathana Mu'an ibn Rifa'a As-Salami, yace Mu'an ibn Rifa'a ya ba mu labari, a wata nuska kuma Mu'adh, amma abin da yake yafi inganci shine Mu'an. قال حدثنا إبراهيم ابن عبد الرحمن العذري، yace Ibrahim bin Abdurrahman al-Adhri ya ba mu labari, wanda shi kuma tabi'i ne ba sahabi bane, duk da nan kuma yayi riwaya ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan hadisin mursal ne. Shi yasa wannan hadisin malamai sun yi magana a kansa akan ingancin hadisin. Hadisi ne wanda duk hanyoyin da ya zo yana da illa, yana da rauni. Sai dai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hasan ne li ghairihi. Duk kuma hadisin da aka ce masa hasan li ghairihi to dama da'if ne, hadisi ne wanda duka hanyoyinsa da ya zo yana da rauni. Yake cewa qala anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala yahmilu hadha al-ilm min kulli khalafin uduluhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ilimin wanda zai yi dakonsa a kowane ƙarni su ne adilansa, wato adilai na wannan ƙarnin su ne za su yi dako na wannan ilimin. Wanda kuma shi kansa wannan lafazin yana nuni akan cewa ba haka ba ne. Me yasa? Saboda an samu waɗanda suka yi dakon ilimin hadisi amma kuma ba adilai ba ne, wanda sun rawaito hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wasu a siffanta su da siffofi na ƙarya, wasu da siffofi na jahala, wanda kuma hakan yana fitar da su daga siffa na adala. Yace yanfuna anhu tahrifal ghalin, suna karkade masa wato karkatarwa da suke wasu wayanda suke makaryata da wanda suke mayaudara suke sanyawa a cikin addinin musulunci, wato wanda suke tahrifin nusus, su ringa karkatar da nassi daga asalin ma'anansa na asali. Yace wantihalal mubtilin, da kuma masu ƙoƙarin ɓata sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ƙoƙarin suka ga wannan sunnan ta kowace ɓangare. Yace wa ta'wilal jahilin, da kuma tawili wanda yake na jahilai. Kenan cewa wannan yabo ne ga waɗanda suke masu ba da kariya ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai hadisin kamar yadda muka gani hadisi ne wanda yana da rauni, kuma idan muka duba mataninsa yana nuna cewa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ambace shi ba, saboda babu yadda za a ce duka waɗanda suka zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauki wannan ilimin suka yi dakonsa cewa dukkansu adilai ne. Akwai waɗanda suke ba adilai ba, akwai masu da'awa na cewa su masu hidima ne ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fil waqti nafsu kuma barna suke yi. Saboda haka wannan hadisi hadisi ne mai rauni. قال أخبرنا أبو عبد الله أحمد ابن الحسن ابن عبد الجبار الصوفي. Nan sufi da ya ce ba yana nufin ɗan ɗariƙa ba ne, domin akwai wata ƙabila da ake ce mata Sufa, ƙabila ce a garin Makka ana ce mata Sufa. To suna nasabta kansu zuwa ga wannan ƙabila ɗin. قال حدثنا أبو الربيع الزهراني قال حدثنا حماد بن زيد عن بقية بن الوليد عن معان بن رفاعة عن إبراهيم بن عبد الرحمن العذري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. Amma ka duba matanin hadisin duka ɗaya ne, amma isnadin an samu bambanci. Na farko malaminsa a can Abubakar Jafar ibn Muhammad Alfiryabi, malamin malaminsa kuma a can Kutaiba, wanda a nan kuma Abu Rabi' Az-Zahrani. Haka a nan wanda ya rawaito daga shi wanda Kutaiba ya rawaito daga gurinsa Sa'id ibn Abdul Jabbar Al-Himsi, shi kuma wannan malaminsa na uku a nan shine Hammad ibn Zaid an Baqiyata ibn al-Walid. Kenan idan muka duba wannan isnadin nazil ne, isnadi na ƙasa ɗin nazil ne, isnadi na sama kuma ali ne, domin mazajen hadisin sun fi yawa a isnadi na biyu, wanda kuma duka hadisi ne guda ɗaya. To shi yasa da mu samu magabata wani lokaci za su ji hadisi fiye da so ɗaya, za su ji hadisin ta wata fuska nazil, ta wata fuska kuma ali. Wanda in aka ce hadisi nazil shine ko ali shine hadisin da maruwaici ya rawaito tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam adadin mazajen hadisin ba su da yawa, shi ake ce masa ali. Sai kuma a samu an rawaito nafsin hadisin, ko shi ɗin ya rawaito nafsin wannan hadisin dai zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da adadin da suka fi wannan wancan ɗin yawa, wancan sai a ce masa nazil. Kenan adadin rijal ɗin sun yi yawa. Shi yasa magabata suna kwaɗayin su nemo hadisin da yake ali. Imam Bukhari akwai hadisai da yake rawaitowa tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum uku ne. Hadisai daga akwai Dhahhak ibn Makhlad, Abu Asim Nabil, da kuma wanda yana rawaitowa daga an Abi Ubaid an Salamata bin al-Akwa an Nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wani malamin sa Muhammad ibn Abdullahi al-Ansari wanda yana daga cikin wayannan malaman, da Al-Makki bin Ibrahim, duka yana da wannan riwaya na thulathiyat, wanda Imam Bukhari sulasiyat nashi ba su fi guda 16 ba, sauran kuma tikrar ne suka kai har guda 22, amma Imam Ahmad yana da su sun kai 300. To wannan yana daga cikin abin da magabata suke kwaɗayin neman sa, wato al'asani al'aliya, saboda mahimmanci da wannan fannin yake da shi. Domin duk lokacin da aka ce mazaje sun yi karanci a cikin isnadi, to ko kurakurai ma zai yi kankanta a ciki. Duk lokacin da kuma yawa aka samu sun yi yawa, to bincike ka akan rijal ɗin ma zai yi yawa, ƙarshe kuma a samu wani kuskure a cikin wannan isnadin. Duk da kuma idan aka samu hadisi nazil, aka samu ali, sai ya zama nazil ɗin ya fi inganci akan alin, to nan za a dogara da shi nazil a ajiye ali, domin babu amfanin isnadi ali kuma da rauni. Shi yasa Ibnu Majah yana da thulathiyat shi ma, amma malamai ba su yi itibari da nashi ba, saboda daga malaminsa ne wani mai rauni yake rawaitowa. To shi yasa malamai ba su yi itibari da thulathiyat na Ibnu Majah ba. Qala akhbarana Muhammad bin Bukair an Ja'far ibn Sulaiman an Abd as-Samad ibn Maqil an Wahb ibn Munabbih qala al-faqih العفيف الزاهد المتمسك بالسنة أولئك أتباع الأنبياء في كل زمان. وانا رواية ما yake cewa akhbarana Muhammad bin Bukair, ya ce Muhammad bin Bukair ya ba mu labari an Ja'far ibn Sulaiman, daga Ja'far ibn Sulaiman, ana Abdus Samad ibn Maqil, ana an Wahab ibn Munabbih, daga Wahab ibn Munabbih wanda ɗalibin Abu Huraira ne shi Wahab ibn Munabbih. Ƙara yake cewa alfaqihu al'afifu zahidu almutamassiku bis sunna. Yace in aka ce alfaqih, duk da mu yanzu a zamanin na aka ce wani faqihi ne, ana nufin masanin ilimin fiqihu. To amma yake cewa alfaqihu shine al'afif, wanda yake ya kame kansa daga dukkan munanan siffofi, az-zahid kuma wanda yake mai guje ma duniya, In aka ce gudun duniya, ba ana nufin mutum ya bar cin daɗi ba, la, barin cin haram. Yawwa, ba wa mutum ya yi ta saka kayayyaki masu datti ba guga, ba shine zuhudu ba. Zuhudu shine mutum ya ci halal ya bar haramun. Ya duk abin da yake halal ne ka ci. Shi yasa mu duba kissan waɗannan mutane da suka zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce ana la akulul laham, wannan ya ce la anamu ala firash, wai saboda su bar duk wasu abubuwa na jin daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, a wannan ba ita bace sunnan ai. Ya ce sunna ta, ya ce duk wannan abubuwan da kuka faɗa ina yi, ina cin abinci, ina bacci, kuma ina aure, kuma ina cin nama, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Ya ce fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Saboda haka ba sunna bace mutum yayi ta fitowa dukun dukun ko ya ringa haramta ma kansa cin daɗi, ya ce ai zuhudu gudun duniya. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi wannan ba. Haka waɗanda suka fara danganta kansu ma zuwa ga tasawuf, zuwa ga sufanci, da wayanda aka samu na farko farko, irin su Sahal ibn Abdullahi Tustari, irin su Junaid da sauransu, babu wanda ya irin abin da wayannan suka yi. Mutum ga ya ebi jiki ya faɗi yana birgima, wai ya shiga Allah, yana shi baya ganin kowa ma sai Allah. Duk wa'annan abubuwan ba a samu sun yi ba, irin wannan abubuwa na haukan ba wanda ya daga cikinsu. Haka kuma ba su bar cin daɗi ba, duk babu wanda ya yi wannan. To amma suna danganta kansu zuwa ga waɗancan. To ya ce shi ne wanda yake az-zahid al-mutamassiku bis sunna, wanda yake mai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan qaulan wa amalan. Wajen a aiki za a gan shi yana riko da sunna, haka wajen magana babu abin da za ka ji daga bakinsa sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ula'ika atba'ul anbiya'i fi kulli zaman, ya ce waɗannan su ne mabiya annabawa a kowane zamani. Shi yasa hatta ko da kai malamin fiqihu ne, ya zama fiqihunka kana saka sunna a ciki, saboda duka masail na addini babu matsalan da babu aqida a cikinta. Kowace matsala ka ɗauko akwai aqida, akwai matsala ta aqida a ciki. Domin duk misali muka ɗauki babin ibadat gabaki ɗaya, babin ibadat shine babi ne tauhidi, saboda duka waɗannan abubuwa na ibada da muke sallah, zakka, hajji, duk azumi, bawa dole ya kasance mai manufansa yana fuskantar da wannan ibadan zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wato duk wani abu da zaka yi ka sanya tauhidi a ciki, saboda ita wannan tauhidin ita ce da'awa ta annabawa, kuma waɗanda suka bi wannan su ne mabiya annabawa a cikin kowane zamani. Qala Muhammad bin al-Husayn, shi Imam al-Ajurri yake cewa ja'alana Allahu wa iyyakum mimman tahya bihim sunan. Yace yana muna roƙon Allah ya sanya mu da mu da ku daga cikin waɗanda sunnoni za su rayu da su, wa tamutu bihimul biɗa, bidiyoyi kuma su mutu da su ɗin, wato su yi hidima ma sunna kuma su murƙushe bidiyoyi. Wa taqwa fihim quluba ahli alhaq, wato ya zama da su Allah ya ƙarfafa zukatan ma'abota gaskiya da masu son gaskiya. Wa tanqami'u bihim nufusu ahli al-ahwa'i bimannihi wa karamihi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya toshe zukata na 'yan biɗa da su wayannan ahlus sunna din, a murkushe su da su da baiwa na Ubangiji da kuma karamcinsa. To bayan nan sai malam ya kawo wani babi yake cewa babu zikiril amri biluzumil jama'ati wan nahyi anil furqati bal al ittiba'u wa tarkil ibtida. Wannan babi malam zai yi bayani akan al'amru biluzumil jama'a, cewa umarni da aka yi wajen lizimtan aljama'a. In aka ce lizimtan jama'a, me ake nufi da lizimtan jama'a? Shine ka lizimci gaskiya, ko da kuwa zai kasance yau a duniya babu mai bin gaskiya sai kai kaɗai, to ka lizimci wannan gaskiyan. Kar ka ce za ka je ka haɗu da jama'a, ka haɗu da wayanda suke ba bin gaskiyan suke ba, sai ka halaka kamar yadda suka halaka. Shi yasa magabata suke cewa ka tabbata akan gaskiya shine aljama'a, ko da walau kunta wahdak, ko da kai kaɗai ne, ka lizimci wannan gaskiya ɗin, kai kanka za a kira ka da suna jama'a. Yace wannan hayi anil furqa, da kuma hani akan wato Rarraba cikin addini, a yi ta kawo shubuhi a cikin addini, domin inna dina inda Allahi al-Islam. Bal al-ittiba wa tark al-ibtida. Addini shine kabi ka bar kirkiro abubuwa, domin duk wani abin da yake na shari'an Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, baya buƙatan wani kirkiran wani abu a cikin addini. Mala yake cewa qala Muhammad bin Husayn rahimahullah, shi Imam al-Ajurri yake cewa inna Allah azza wa jalla bimannihi wa fadlihi akhbarana fi kitabihi amman taqaddama min ahli al-kitabaini al-yahud wan nasara. Yake cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala da baiwa da yi mana da falalansa ya ba mu labari a cikin littafinsa akan su waɗanda suka gabace mu daga cikin ma'abota waɗannan littafi guda biyu, Yahudawa da Nasara, annahum innama halaku lamma iftaraqu fi dinihim, sun halaka ne yayin da suka rarraba cikin addininsu, wato suka ringa kawo wasu abubuwa cikin addinin wanda baya daga cikinsa. Wa alamana maulana alkarim, domin a yau da a ce kowa zai lizimci abin da yake cikin littafin Alkur'ani, da babu rarraba. Yawa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wasiya da yi mana alkice ce kitabullahi wa sunnati. Yace na bar muku wasu al'amura guda biyu wanda idan kuka lizimce su ba za ku bace ba. Yace shine littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan yau da a ce idan aka samu saɓani, kowa ya aje ƙala maulana, maulanmu wane ya ce, aje maganansa, ɗauko maganan rabbu maulaka, ka ɗauko maganan mahalicin wanda ya halicci shi maulan naka ka ajiye, ka ɗauko maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk babu wannan saɓanin. To amma kana cewa Allah ya ce, sai wani ya zo yana ce maka to ai ga maulansa abin da ya ce. To shine abin da yake kawo saɓani a cikin al'umma. Yake cewa wa alamana maulana al-karim anna alladhi hamalahum ala al-furqa ala al-jama'a wal mailu ila al-batili alladhi Nuhu anhu. Yake cewa abin da ya kai Allah subhanahu wataala ya ba mu labari kan abin da ya halakar da su Yahudawa da Nasara har suka karkace daga addininsu, cewa abin da ya kai su zuwa ga wannan shine ya ce da kuma karkata zuwa ga ƙarya wanda aka hana su kusantansa, inna ma huwa al-baghi wal hasad, wuce gona da iri da hasada. Ba da an qad alimu ma lam ya'lam ghayruhum, bayan sun san abin da wasunsu ba su sani ba, wato suna da ilimin gaskiyan sai suka haramta wa kansu domin neman abin duniya. Yace fa hamalahum shiddatul baghi wal hasad ila an saru firaqan, ya ce sai wannan tsanani na kiyayya din da hasada ya kai su suka rarraba, fa halaku, sai suka halaka. Fa hadharana maulana alkarim an nakuna mithlahum, Allah subhanahu wataala ya gargade mu kar mu kasance kaman irin su. Fa na halika kama halaku, mu ma mu halaka kamar yadda suka halaka. Bal amarana azza wa jalla biluzumil jama'a, Allah subhanahu wataala ya umurce mu da mu lizimci jama'a, wa nahana anil furqa, ya hana mu rarraba cikin addini, mu yi ta kawo shubuhohi wa mutane a cikin addini, domin hakan hanya ce ta halaka. Yace wa kadhalika hadharana annabi sallallahu alaihi wa sallam al-furqa, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu mu yi tararraba al'umma, wa amarana bil jama'a, ya umurce mu da jama'a, wato riko da gaskiya a kowane guri a kuma kowane zamani, domin guri ko zamani baya canja sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ba za ka zo ka canja fatoyi na addini ka ce wannan zamanin bai dace da a ba da wannan fatawan ba, ko wannan guri bai dace da a ba da wannan fatawa, kuma matsala wacce take babu ijtihadi a ciki, matsala wacce take nassi na Alqur'ani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta, sai ka ce to ai wannan nassin ya dace da mutanen Makka ne, ko ya dace ne da mutanen garin Madina, cewa la yasluhu li kulli zamanin wa makan. Kenan wannan ya zo da wata shubha, domin irin wannan dama akwai wanda suka gabace shi, akwai wanda a yau akwai nassosin da suke nassosi ne na shari'a wacce take kuma am, wacce ta game kowa da kowa, amma a gurinsa wayannan nassosin ba za su yi aiki ba a garin Makka, a garin Najeriya misali, ƙasar Najeriya, sai dai irin Makka da Madina.
Amma a irin nan gurin wayannan nasosin ba za su yi amfani ba. To waɗannan masu irin kawo irin wannan shubuhohi cikin addini tabbas suna ƙoƙarin rarraba kan al'umma ne, domin duk wani nassi na shari'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, ya zo ne da shi zuwa ga al'ummansa baki ɗaya, kuma ta dace da wanda yake raye a Najeriya, da wanda yake Amerika, da wanda yake China, da wanda yake, babu abin da zai canja wannan hukunci ɗin. Shi babi na larura a cikin addini, shi kuma wannan ko ina yana iya zuwa. Yawa wani larura ya hana mutum iya misaltuwa ko iya tashi ya aikata kaza, wannan kuma wani abu ne na daban. Amma hukuncin da yake akan wanda yake rayuwa a nan da hukuncin wanda yake rayuwa a can duka hukuncinsu ɗaya. Sai dai idan nassi ya zo ya ambaci wani guri ya keɓance shi da wasu hukunci, wannan kuma hukuncin zai tsaya akan wannan, ba zai shiga sauran guraren ba. Yake cewa wa kadhalika hadharana a'immatuna mimman salafa min ulama'il muslimin. Yace haka kuma malamanmu daga cikin waɗanda suka gabace mu cikin malaman musulmi sun gargaɗe mu akan bin bid'a da kuma rarraba kan al'umma. Kulluhum ya'muruna bi luzumil jama'a, dukkan suna umurtar mu da mu lizimci gaskiya, kowa ya lizimci gaskiya, ya lizimci jama'an musulmi. Wa yanhauna 'anil furqa, sun hana rarraban kai, kowa ya ta rarraba kansa yana cewa shine akan gaskiya, domin duk wanda zai ja mutane ya ja wata zuga zai yi da'awa na cewa su ne waɗanda suke kan gaskiya, wanda kuma haka Yahudawa da Nasara su ma suka yi. Wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ya ce tilka amaniyuhum. Kowa zai zo yana da'awa, wannan ya ce Yahude ya ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, Nasara su ce ba mai shiga aljanna sai Nasara. Allah ya ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To haka a wannan zamanin haka da aka je yan bid'an kowa yana da'awa ya ce shine kan gaskiya, dan Shi'a yayi ya ce shine kan gaskiya, dan dariƙa yayi ya ce shine kan gaskiya. Kowa duk wanda ya tashi zai ce zai kira mutane kuma ya ce shi ne akan gaskiya, wani ma ya haɗa da cewa Allah ya bashi labari, amma duk labarin mafarki ne. Yawa mafarki kuma mafarkin annabawa shine gaskiya, amma duk mafarkin wanda ba annabi ba to mu sani wannan khayalat ne shaidaniya. Yawa shaidan ne kawai zai zo yana wasa da zukatansu. To shine malam ya ci gaba da cewa fa in qala qa'ilun fadhkur lana dhalika linahdhar ma taquluhu wallahu almuwaffiq lana ila sabilir rashad. Wanda insha Allah za mu dakata nan, domin malam zai kawo wasu bayanai ne masu yawa, ai dalilai na shari'a akan wata shubuha ne, kamar zai koro shubuhan da suke kawowa akai, sai kuma bayan nan ya kawo amsa akan wayannan shubuhohin tare da ambatan nassosi na shari'a da zai yi, nassosi na Alƙur'ani da zai kawo akan wannan. Insha Allah zai kasance karatunmu na gaba za mu ci gaba da kan wannan nukɗa ɗin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Na'am. Tambaya ne? Na'am. Wa alaikum assalam tun. Amin.
Sannan yan bidiya da suke kafa hujjojinsu da ayoyi a bisa fahimtarsu kuma da ra'ayoyinsu da suke na tafsiri da ra'ayi da suke. Suke cewa na wa ma ramaita idh ramaita.
Na'am.
Ai zuwan idh ramaita tunda an riga an tabbatar cewa ya riga an An ce yayi.
Yayi.
Kaga babu amfanin ma su sake kawo wancan shirmen bayanin su. Da cewa komi wai ba kai kai ba. Yi aka yi. Kai ma misali ba kai kai da iyawanka ba, misali yadda suke kawo kamar ba shi ya ɗauki abun yayi ba. A yadda suke maganar su Allah ne yayi. To shi ne ya tabbatar wanda Allah ya yi tunda ya ce
Idh ramaita.
Idh ramaita. Kenan ya riga ya tabbatar da magana.
Wato su shubuhansun shine Allah subhanahu wataala a ƙarshen ayan ya tabbatar da cewa shi yayi, cewa da yace walakin Allah rama, sai ya nuna abin da suke cewa shine ko za ku ga halittu suna aiki to Allah ne yake yi. Sai suka ƙara da cewa ai Tun gabanin Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, duka ayyukan bayi an kaddara shi. Yanzu misali, karatun da muka yi nan muƙaddar ne, ba yau aka kaddara karatun ba, sai dai shi lokacin da yake faruwa sabo ne yawa, amma Allah ya riga ya rubuta shi tun azal cewa za a yi haka. Yau in wani ya yi kisa, Allah ya riga ya rubuta me cewa zai yi kisa, amma abin zai faru a lokacin da me ya fito duniya ne, lokacin da ya zo cewa eh a wannan lokacin kuma zai yi. To sai suke cewa tun da kenan Allah ya riga ya rubuta, akwai kitaba nashi azaliya, kenan ya nuna cewa kawai jira ake wannan mutumin ya bayyana. In aka haife shi ya bayyana ya zo duniya, kenan zai yi abin da Allah ya rubuta a kansa ne. Sai ya zama kenan suka ce to ai aikin Allah ne kenan yayi, ba za a ce dan adam ne yi ba. Bayan duk aikin da mutum yake yi, ana danganta aikin ne zuwa gare shi. Yawa, ana danganta aiki ne zuwa ga wanda ya yi mubasharan wannan aikin, ba za a danganta aikin da wani a ce wannan yayi ba. Yanzu Ubangiji a cikin Alkur'ani Allah ya cewa zalika bima kasabat aydikum, abinda ayin hannayenku suka aikata, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da me suke aikatawa. Saboda haka babu aikin da bawa yayi, tare da cewa bawa bai da ikon iya fita daga abin da Allah ya kaddara a kansa, amma kuma me bawa yana da nashi zaɓin, bawa yana da nashi zaɓi. Yawwa, yana da zaɓi ko ya bi hanya na daidai ko ya bi wanda ba daidai ba, tare da cewa duk abin da zai zaɓin kuma ba zai fita daga zaɓin Allah subhanahu wataala ba. Allah ya ce wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Na'am.
Malam, sai kuma maganar app da kake na karatu.
Na'am.
Yanzu da muke karatu na mun ga abubuwa da yawa da ka taɓa ba haka bane a nan application.
Eh.
Da ka karanta littafi a rubutun ba haka bane, kamar yadda ka ce ana samun matsala.
Na'am, tabbas akwai kurakurai da yawa. Kuma wani lokaci kuskure a waya ba za ka iya gyarawa ba. Ba zai gyaru ba. Matsalan shine wato su waɗanda suka kawo app ɗin, wani lokaci wani majhulatul masdar ne, ba san daga ina ya zo ba. Wani zai nuna muku yayi hidima ma addini, amma kuma barna yayi, saboda zai cire wasu abubuwa masu muhimmanci. Yau akwai irin waɗannan ana samu. Shi yasa dole mutum in zai yi amfani da abin da yake intanet to yi taka tsantsan. Yau domin wani lokaci zai iya afkawa cikin wani website na 'yan Shi'a ko 'yan ɗariƙu da sauransu. Yawa zai ga, domin idan ka duba duk ahlul batil wayanda suke bin mummunar hanya, za ka samu duka mustanad nasu shar'i ne. Duk abin da suke riko da shi, in ma ƙur'ani ne ko hadisi ingantacce, da shi za su yi riko su kawo shubuhansu a ciki. Saboda yau duk wanda suke yan bid'a na yau su ne wanda suke kawo maganganu wanda suke kawai na hankali. Amma wayanda suke asalin yan bid'a, asali ƙur'ani suka shiga, suka ciro, suka zaƙulo waɗannan shubuhohin, suka jefa shi a cikin littattafai na musulmai. To shi yasa ya kasance wato shubuhohi ne wanda suke babu wanda zai iya ya zauna ya ruguza waɗannan bidiyoyin sai su wa'annan salaf ɗin wanda suka rayu da su a lokacin. Shi yasa duk wani abin da yake raddi akan irin wannan masail ɗin magabata sun yi. Yasa na yau kawai abubuwan da suke yi, shi yasa za ga suna ƙin su wa'ancan magabatan. Ba za ka ji suna son Imamu Ahmad ba, ba su san shi, ba su san su Ibnu Taymiyya, saboda tun wancan lokacin sun san littafansu, sun san kuma abin da suka yi, sun san abin da suka yi, sun rayu da su malaman ɗariƙansu, sun rayu da su kuma ba su ma ba su sha ba a wancan lokacin. To saboda haka sai suke gaba da su, saboda gaba da su na ba su rayu da su ba. Balle yau Ibnu Taymiyya me ya musu a wannan zamanin? Ba abin da ya musu. Abin da suke nufi yayi wa magabatansu ne. To shi yasa suke ƙiyayya da shi. To saboda haka tabbas wannan addini yana buƙatuwa zuwa ga bashi kariya, kuma mai kare shi din su ne ma'abota addinin Ahlus sunna wal jama'a. Kuma a kowane lokaci abin da yake da kyau ɗalibin ilimi ya fahimta shine duk abin da aka zo maka da shi, nassi ne na Alƙur'ani ko hadisi ne, to ka auna shi akan fahimtar salaf. Shin wannan maganan nan na magabata ne ko kuma magana ne kawai aka ƙirƙiro shi? Domin babu yadda za a yi wani addini yau ya zo ya zama sabo, Wanda magabata ba san shi ba, ana bauta ma Allah subhanahu wataala da shi, domin sun fi mu son su ga cewa sun yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zama dukkan fahimtar mu kare ringa fita daga fahimta na salafus salih. Yawa, su wa'annan qurun da suka samu yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya zama wannan shine mi'yar da zai ringa auna duk wani magana, duk wani magana da gaji a ko ina ne, to ya zama ka auna shi akan mizani na alkitabu was sunna, akan bisa fahimtan su magabata. Me magabata suka fahimta? Saboda mu yau ba mu da ba wani larabci ma muka iya na fahimtar su wayannan nasosin da kyau ba, amma maganganunsu abin da suka fahimta, wannan shine abin da mu ma ake so mu fahimta da shi, saboda su suka yi dakon nassin, su suka san meye Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi, su suka san yaren Larabawan da aka saukar da Alƙur'anin a cikin su, su suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in muka ce salaf, as-salafus salih, na farko su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, komai ka duba me sahabi ya fahimta game da wannan nassi, baka samu ba cikin sahabbai, ka duba cikin tabi'ai wanda suke nagartattu a cikin su, to ta nan mutum zai kuɓuta. Amma su waɗanda suka zo yau, musamman wayanda suke yan bid'a, ba ruwansu da salaf, ba ruwansu da, ba za ka taɓa jin wani ya ambaci wani salaf daga cikinsu ba. Wani ka je yana ambatan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ambata maka sahabban su Ahmad Tijjani, Shehu menene, yawa, a kawo maka sahabban wai ta Ahmad, Sheikh Ahmad Tijjani, ai ta kawo maka su at-Talili na taga zuti. To duk su ne ba kana jin sunayen da san sunayen aljanu wallahi. Shi yasa su kansu sun mai da shi ya zama abun comedy tsakaninsu, ya zama abun comedy. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.